Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannu mu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin. Kamar kullum, sunana Aishatu Idris Abdullahi. Muna nan ne a cikin littafin nan mai suna Akwai Lokaci. Littafin marubuciya Fatima Ibrahim Garba ɗan Borno. A shirin da ya gabata, idan mai sauraro zai iya tunawa, mun kwana ne inda wani malami daga cikin malaman makarantar ya kira Jidda gaban assembly. Tana kallon yadda duk malamin da ta gota sai ya toshe hanci yana yi mata kallon banza. Ita kuwa Malama Zainab shiru ta yi domin bata mance wace ce Jidda ba. Ɗalibai kuwa aka shiga toshe baki saboda dariya da suke yi wa Jidda akan wulaƙanta ta da malamai suke yi. Kallon hancin Jidda suka yi yadda ta toshe da wani kyalle kamar mai gudun ƙura ya shigar mata hanci. Uncle Sani yana bayani akan ƙazanta yana kwatance da Jidda. Duk bayanin da yake ba tsaye yake wuri guda ba, kaiwa yake yana komowa. Cikin sa'a Jidda ta zura masa ƙafafu ya ci tuntuɓe sai gashi a ƙasa. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Ɗalibai suka fasa ihu, kowanne yana dariya. Cikin sauri ya miƙe ya hau mazurai. Yana borin kunya, yau sai ya fasa wa Jidda jiki. Wata zabgegiyar bulala ya karɓa, idanu ta zura wa sauran malaman da suka cika suka yi tam kamar su ta kayar. Haka ga dukkan alamu dukkansu suna son yau su kai hannu jikinta ne. Cikin sauri ta dinga mutsu-mutsu har ta ci sa'ar fito da gwangwanin nan. Ta saki tear gas ɗin da ta kusa kwana a kansa. Tuni wuri ya hargitse da tari, daga bisani aka shiga guje-guje. Masu asma kuwa tuni ya tashi, masu aljanu kuma suka dinga zubewa a gun. Masu ciwon idanu irin su Uncle Sani tuni ido suka firfito waje. Ita kuwa Jidda tuni ta kama kanta, ta samu wuri nesa da wurin. A gurin wata bishiya ta gyara zama tana shan iska abinta. Alamin yana shigowa ya ga ana ta guje-guje, hakan ba ƙaramin ɗaga masa hankali yayi ba. Sai dai ya rasa gunwa zai je ya ji dalili. Dole ya yi gaggawar fitowa daga motar, sai dai kafin ya kai ga tambayar hancinsa ya ba shi amsa. Atishawa ya dinga yi babu ƙaƙƙautawa, a take ya gano ko menene, sai dai kuma a ina za a samu barkonan tsohuwa? Sunan Jidda ya ji zuciyarsa tana ambata. Lalle Al'amin bai taɓa fusata irin na yau ba. Dole ya koma cikin mota ya rufe ko ina, ya kwantar da kansa shiru. Mansur ya dube shi ya ce, "Ranka shi daɗe, lafiya kuwa?" Shiru ya yi babu amsa, ɗago kai yayi yana duban ɗaliban da suka shiga azuzuka suka rufe duk suka buɗe. Hakan ke nuna masa abin ya lafa. Haka malaman da suka shiga staff room suka rufe su ma duk sun buɗe, sai da ya sake fitowa. Sannan ya yi tozali da wasu ɗaliban a kwance ciwon su ya tashi. Dole ya tsaya a kansu har aka taimaka musu suka farfaɗo. Malaman sun jira su ji ko zai tambayi abin da ya faru, amma hakan ya gagara. Hasali ma bai yi wa kowa magana ba, haka babu wanda ya ga fuska a gunsa, bare ya samu ya tsegunta masa. Yana nan tsaye ya rasa me ke yi masa daɗi, sai ga Jidda tana tafe tana ƙwallo da abin masara. Cike da nishaɗi abinta, idanu ya zuba mata yana dubanta. Cikin rashin sani ta same shi da abin masarar. Ɗago kai ta yi suka yi ido huɗu, ji ta yi gaba ɗaya jijiyoyin jikinta sun daina aiki na wasu lokutan. Tuni ta nemi nishaɗin da take ciki ta rasa, amma saboda ƙarfin hali irin na Jidda, da sauri ta ƙaraso har tana washe haƙora. "Sani da zuwa uncle, ya ƙarin haƙuri, Allah ya sa ya huta." Sake matsowa ta yi kusa da shi, "Yawa uncle, na ce za ka biya mun kuɗin mota in je in yi maka gaisuwa? Duk na damu da ka tafi." Ji yayi kamar ya sharara mata mari, gani yake ma kamar duk ta fi raina shi. Ƙala bai ce mata ba, ta fakaici idanunsa ta auna masa harara. Uncle Sani ya fito yana murza idanu domin shi gani yake kamar ya fi kowa shan wahala. Ƙarasowa ya yi wurin Al'amin, Jidda ta matso tana leƙen idanunsa, sannan ta ce, "Me ya sami idonka haka na ganka kana murza su?" Gaba ɗaya wurin sai aka yi mutuwar tsaye. Yarinyar ta raina su da yawa. Uncle Sani ya ware idanunsa duk da irin zafin da suke masa, ya shiga binta iya ƙarfinsa. Alamin yana kallon yadda suke zagaye shi kafin ƙiftawar idanu ta sanya ya faɗi ƙasa. Ta baya ta rungume Al'amin tana faɗin, "Wayyo ni, mene maka zaka duke ni?" Wani irin jiri Al'amin ya ji yana shirin kwasarsa, don haka ya ta maza ya dake. Jidda ta sake shi tana leƙen fuskarsa. Uncle Sani ya miƙe da ƙyar yana tunanin da goyon bayan Al'amin Jidda ke iskanci. Sauran malaman sai ya zamana kamar suna kallon fim, haka suka tsaya suna kallon diramar Jidda da Uncle Sani. Haka babu wanda ya yi yunƙurin cewa uffan. Al'amin ya shiga staff room ya ce maza maza a haɗa assembly. Babu ɓata lokaci kowa ya hallara a gun, har da Jidda da ke faman shan agwalumanta. Sunan Jidda Junaid aka kira, aka ce ta hauro sama. Babu musu, haka babu wata damuwa ta haura saman tana duban kowa. Bayan jawabin Al'amin akan rashin jin daɗinsa da abin da ya faru, cikin sanyi yake jawabin, wanda ba su taɓa ganin yana yin sa a hakan ba. Uncle Sani ya dukar da kai, jikinsa ya yi sanyi da ya yi masa mummunar zato. Bayan ya kammala ne ya ce duk wanda bai yafi abin da Jidda ta masa ba ya ɗaga hannu, yau zai yi mata mafi munin hukunci a gaban assembly. Duk da sun san zai aikata abin da ya faɗi, hakan bai sa ya ga hannun ko da mutum ɗaya a sama ba. Fati ta ɗaga hannu kasancewar a gaba take. Jidda ta kalle ta kawai ta tura hannu a cikin hijabi kamar za ta sake fitar da barkonan tsohuwar. Hakan ya ɗaga hankalin ɗalibai da malaman, domin haka ɗazu ta yi. Sai dai aka ji yaji, don haka ɗalibai suka kaure da ihu suna faɗin sun yafe. Sai da wurin ya shiru sannan Fati ta ce, "Dama ni ma ɗaga hannu na yi, ina son in ba da haƙuri akan abin da Jidda ta yi ne. Insha Allahu ba za ta sake aikata hakan ba." Alamin ya miƙa Malama Zainab bulala wai ta dake Jidda. Ta zaro idanu. "Wai wa ni? Wallahi ba ta yi min laifin komai ba. Idan ma ta yi to na yafi." Gaba ɗaya aka rasa wanda zai karɓi hukuncin zane Jidda. Hatta Uncle Sani da aka zo kansa sai aka ga har ma ya sauka ya bar wurin. Haka ɗalibai suka yi ta maimaita kalmar sun yafe domin sanin halin Jidda. Tana iya bin kowannensu gida ba tare da ta yi la'akari da yawansu ba. Uncle Alamin ba shi da ƙarfin da zai iya dukanta, kasancewar kansa yana matuƙar sara masa. Sakin bulalar yayi kawai ya sa kai ya wuce yana girgiza kai. Cikin motarsa ya koma ya zauna yana kallon kowane ɗalibi yana shiga aji. Sai dai ya san yau ba zai iya hassala komai a cikin ajin ba. Haka ya ƙaraci zamansa, shi kansa ba zai iya cewa ga iya adadin zaman da ya a cikin motar ba. Ya yi zurfi cikin tunani ya ji ana kwankwasa glass ɗin motar. Ɗaga kai yayi ya ga Jidda sai aikin buɗe haƙora take yi alamun dariya. Yarinyar sam ba ta da tsoro, rayuwarta kawai take yi. Ba damuwarta ba ce ganinka a cikin damuwa ko matsala. Buɗe ƙofar yayi ya fito abinsa ba tare da mata magana ba. Ya wuce abinsa. Jikinta a sanyaye ta bi shi da kallo, sai kuma ta taɓe baki. Ko mene yake yin fushi da ni oho? Na gane abin da yasa yake fushi da ni, saboda kada in ce zan je gidansu gaisuwa ne, kuma wallahi sai na je har gaban Umma da Abba. Yana gab da shiga ofis ya ji malaman suna gulmarsa. Uncle Sani ya fi kowa zaƙewa. Ɗan rainin wayo zai ce mu da keta, wato shi baya ganin irin ta'asar da yarinyar nan ta yi, zai wani ce mu da keta. Yarinyar da har cikin mafarkinka sai ka ganta. Ku kalli yadda ta yi min yau ɗin nan, na ji kunyar yadda ɗalibai suka yi min dariya. Shi kansa tsoronta yake ji, idan ba haka ba me yasa yake ta roƙon a dake ta, shi ya kasa aikata haka? Malama Zainab ta girgiza kai. A'a, ban yarda Al'amin yana tsoronta ba, domin kuwa Al'amin ba shi daga cikin irin mazan da za su iya tsoron wacce tafi Jidda ma bare Jidda. Hasali ma ita ke tsoronsa. Kaf makarantar nan waye ya taɓa dukan Jidda ya zauna lafiya idan ba shi ba? Haka duk ƙaryar rashin jinta tana matuƙar tsoronsa, kuma kai ma shaida ne ya yi mata duka babu adadi tun daga zuwansa cikin makarantar nan. Ni na tsoronta nake ji domin babu wanda ya taɓa faɗawa tarkonta kamar ni. Alamin shi ya taimake ni sai da unguwarmu ta gagare ni shiga. Don haka ne na yi alkawarin kiyaye mata har ta bar makarantar nan, tunda sauransu shekara guda ne. Ni ku bar maganar nan, kada tsautsayi ya sa ta ji. Ni na fi tausaya wa iyayen da suka kawo ta gidan duniyar nan. Uwa tana murna ta haifi ya, ashe aljana ce ta haifu. A nan kowa ya dinga tofa albarkacin bakinsa, ta windo suka hango ta, ta yi tagumi tana kallon bakin kowa. Duk wanda ya sauke nasa maganar sai ta koma kallon wanda ya ɗauka. Shi kansa Al'amin bai san tana gun motar ba, don hankalinsa ya yi nisa a sauraron malaman. Shi dai ya san ya barta a kusa da motarsa. Yadda suka ganta kowaye dole ya firgita, don haka suka saki ihu suna neman wurin ɓuya. Dole zuciyoyinsu ya sake gasgata musu Jidda dai aljana ce. Haɗa rai ta yi sosai ta fara magana. "Wai kun mayar da ni aljana ce ko me? Ni na ji a jikina kuna jin haushina ba a duke ni ba. Na san sai kun yi gulmata. Har da ke Malama Zainab." A firgice Malama Zainab ta ɗago tana shirin ba ta amsa. Al'amin ya sa hannu ya damƙo Jidda. Gani yake dan ana ƙyale ta ne iskancin ta ke sake yawa. Idan ba haka ba, ta yaya ƙaramar yarinya kamar Jidda za ta dinga juya kowa a cikin makarantar? Jidda tana ganin Al'amin ta firgita, Ta ba shi haƙuri, amma ko kallonta bai yi ba, ya dinga jinta kamar akuya. Ganin hakan ya sa malaman duk suka dawo gun zaman su, suna kallon yadda fuskar Al'amin ya juye zuwa tsantsar ɓacin rai. A gaban malaman ya dire ta, "Ki ba su haƙuri ko in sa wuƙa in yanke harshenki." Taɓe baki ta yi, "Uncle, wai dama da gaske kai maye ne? Ni fa gani nake yi da wasa kake yi. To zan ba su haƙuri, amma sai idan ka yarda za ka bar ni in sake hawa wannan gadon naka." Tas ya ɗauke ta da wani irin mari mai tsananin zafi da sanya mutum gigicewa. Tana ɗagowa ya hango jini a gefen bakinta. Ji yayi kamar ya soka wa kansa wuƙa a ƙirji. Wani irin tausayinta ya ɗarsu a zuciyarsa, amma sai ya dake. Ita kuwa a gigice ta durƙushe a gaban malaman tana ba su haƙuri, domin marin ya shiga jikinta sosai. A cikin malaman aka rasa wanda zai iya koda motsi mai ƙarfi. Tsaki ya ja ya kama hanya ya shige ofis ɗinsa. Jidda ta miƙe ta bi bayansa tana aikin ihu babu hawaye. Gaba ɗaya malaman suka dubi junansa suna maimaita kalmar gado, sai dai kuma babu wanda ya kawo komai. Don kowa ya san Jidda a cikin ƙazaman ma ita ce shugabansu. Me Alamin zai yi da ita? Dole kowa ya share shirmanta. Rubutunsa yake yi, hannunsa ya gaza rubuta komai, sai ƙoƙarin ɗora biron yake yi, dole ya yi rubutun. Ihunta yana matuƙar ɗaga masa hankali. Ajiye biron yayi ya kafe ta da idanu cikin tausayawa. A sanyaye ya ce, "Jidda, kuka? Kin san ba na son ihun nan ko? Ki wuce aji, gani nan zuwa." Makala kafaɗa ta yi, "Ni a bakina yana min zafi, mutuwa zan yi." Zaro idanu ya yi cike da tausayi ya ce, ta zo ya ga bakin. Tana matsowa ta buɗe bakin, wani irin wari ya dake shi, ya saurin kawar da fuskarsa. Tsaf ta fahimci me yake nufi, don haka ta ce, "Uncle, wai ko ina a jikina wari yake yi ne? Sai kai ta tsanata, kila ma ni ce matarka." Ita Jidda ta dai faɗa ne ba tare da ta fahimci girman abin da ta faɗi ɗin ba. Zaro idanunsa yayi sannan ya bata amsa. "Idan kin ga matata, ta fi ki komai, mai tsafta ce, ko daga nesa kika ganta zaki ji kamshi. Ke tashi, jikinta ba wari. Kada ki sake ambatan irin maganar nan, Jidda." Banza ta yi masa. Al'amin ya dinga kallon Jidda, maganar ta yi tana dawo masa kai. Shi kuwa ya rasa wacce zai aura duk matan duniya sai Jidda. Lallaɓa ta yi ta fice tana kallon malaman kamar yau ta fara ganin su. Har aka tashi bai sake sanya ta a idanu ba. Cike da mutuwar jiki ya koma gida bayan ya sauke Mansur, da kansa ya buɗe gate ɗin gidan ya shiga da motarsa. Har ya shiga falon ya tuna da abu a cikin motarsa da bai ɗauka ba. Don haka ya koma ya buɗe motar ya kwaso komai, sannan ya yi saurin komawa. Can ƙofar ya kulle da key gudun kada Jidda ta shigo masa gida. Sai dai tuni ya makaro, domin da shigarsa kwaso abubuwansa a cikin mota har Jidda ta shiga ta wuce cikin ɗakinsa ta haye gadon tare da jawo bargo tana lumshe idanu. Har barci mai nauyi ya yi awon gaba da ita. A nan falon ya rage kayan jikinsa ya kwanta tare da fadawa dogon tunani. Cikin ikon Allah bai shiga ɗakinsa ba har aka kira sallar isha'i. Ita kuma Jidda tamkar wacce aka ba maganin barci. Sai shakan daddaɗan ƙamshinsa take. Yau ya yi alkawarin ba zai fita ko nan da can ba. Misalin ƙarfe 9 na dare ya fara jin idanunsa suna lumshewa alaman barci. Abbansa yana ta damansa, ummansa kuwa tana ta hagunsa. Sai Ruma Sa'u da ke zaune a kusa da shi. Dukkansu suna cikin farin ciki aka ɗauki hoton. Murmushi yayi ya isa gun hoton ya shafi fuskokinsu ya furta a sarari, "I miss you, my family." Kashe kayan kallo ya yi sannan ya wuce ban ɗaki ya watsa ruwa ya wanke baki. Har ya shiga ɗakin barcinsa bai san da mutum a ciki ba. Sai dai ɗakinsa ya ɗime da warin jikinta. Limshe idanunsa ya yi ya wuce gun turaruka ya fesa. Maganar da ta yi akan sai ta zama matarsa ya faɗo masa a rai. Murmushi kawai yayi yana jinjina girman wauta irin na Jidda. Gadon ya hau ya kwanta, kawai motsin da ya ji akan gadon ya sa gabansa faɗuwa. Kafin ya san abin yi har ta murgino ta samu makwanci a ƙirjinsa. A da ya shiga karantowa sannan ya yi ƙarfin halin laluban makunnin hasken ɗakin da ke kusa da gadonsa. Haske ya gauraye ɗakin. Ƙura mata idanu yayi kawai yana kallon yadda take ajiye numfashinta a natse. "Idan har baka canza gida ba, wannan yarinyar za ta haɗa ka da mahaifinka. Ta ina Jidda ta shigo? Anya ba gaskiyar mutane ba ne Jidda aljana ce?" Haka yayi ta yi wa kansa tambayoyi. A fusace ya tashi yana faɗin yau sai ya mata abin da Ko nuna mata hanyar gidansa aka yi da kuɗi ba za ta kalla ba. Abin da Al'amin bai sani ba, tuni Jidda ta farka, don haka yana fita ta tashi da gudun gaske ta yi waje da gudu. Bata sha wahalar fita ba saboda buɗe ƙofar da ya yi, bata sha wahalar zara sakatan waje ba, ta fice da gudu. Sai yanzu tsoro ya kama ta da ta ji unguwar shiru, alamun dare ya yi, don haka ta samu wani wuri ta ɓoye. Yana dawowa ya samu babu kowa, ya dawo tsakar gidan ya ga ƙofar a buɗe. Hakan ya tabbatar masa da ta gudu. Gabansa ya faɗi da ƙarfi da ya tuna da komai yana iya faruwa da ita a wannan daren. Da sauri ya canza kaya ya fito ya kulle gidan, sai dube-dube yake yi. Hasken motan ya buɗe gaba ɗaya. Daga ɗan nesa ya hango wasu samari suna ta kokowa da ita za su yi mata fyaɗe. Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Da sauri ya fito daga motar, ko kashe ta bai yi ba, bare ya cire mukullin. Idanunsa sun rufe, yana damƙo su ya shiga duka babu ji babu gani. Da suka ga ba za su iya da shi ba, suka samu suka kufce suka ƙara da gudu. Hankalinsa yana kan Jidda da ta rungume jikinta. Bai ankara ba sai jin tashin motar sa yayi. Da idanu ya raka su har suka wuce da motar. Hannu ya miƙa mata ta kama ta tashi, idanun nan kamar an soya gyaɗa, sai dai bakinta ya mutu muris. Hijabinta ya ɗauka ya maida mata, sannan suka dawo inda ya bar motar. Ba ita ce babban damuwarsa ba, a'a, muhimman takardun da ke ciki ne damuwarsa. Dan ma Allah ya sa ɗazu ya cire tarkacen cikin mota. Dafe goshinsa kawai yayi, godiya yake ga Allah da basu taɓa lafiyar Jidda ba, domin lafiyar ta tafi komai. Kallonsa ta yi cikin natsuwa da sanyi, wanda ya sa shi kafe ta da idanu ta cikin hasken farin wata. Uncle, mun shiga uku, sun sace maka mota. Girgiza kai yayi, babu komai, tsiyar suka ɗauka. Amma me yasa kika yi barci a ɗakina? Me yasa kika shigo ban sani ba? Kin ga illar abin da kika aikata ko? Da mutanen nan sun keta miki haddi fa. Ta yaya zaki iya tunkarar mijinki da wannan taba? Ki daina, kada ki sake, babu kyau, kin ji? Gyaɗa kanta ta yi kamar gaske, a can ƙasan zuciyarta kuwa rantsuwa ta yi da babu wanda zai raba ta da gidansa. Da ƙyar suka samu a daidaita sahu, shi ma sai da ya masa alƙawarin zai ninka masa kuɗin da yake buƙata, sannan suka shiga. Suna tafi tana gyangyaɗi, a kafaɗarsa ta kwanta. Baƙin ciki ya ishe shi, ji yake kamar ya hankaɗe ta ta faɗo ƙasa. Tana isa ta fito tana dubansa. Uncle, dama na ce goben zan zo, kada ka gani ka kama yi min faɗan nan naka. Kuma idan na shiga gida me zan ce wa Hajiya? Jiya kamar ta watsa masa ruwan zafi a zuciya. Cikin zafin rai ya ce, yauwa, kika ce mahaifiyarki yar wace ƙasa ce? Matsowa ta yi ta ce, Baturiya ce. Ya gyaɗa kai cike da ɓacin rai. Gaskiya ne, ki bincika ko a zuri'arku na Turawa akwai halittun aljanu. Idan kika shiga ki ce wa Hajiyar daga gun tsafi da maita kike, kin tsaya yin meeting ne, kai mai a daidaita mu je. Shiru ta yi kamar mai nazari, sai kuma ta kaɗa kai ta shige abinta. Da shigarta ta hango Hajiya tsaye, ga dukkan alamu ita take jira. Hajiya, me yasa baki barci ba? Ni ina can cikin lallausan bargo a gidan uncle ina shakan barci na, har mafarki na yi wai mun shiga cikin jirgi mun haɗu da masu jajayen kunnuwa, sun tabbatar min da ni jinin su ce. Hajiya Kulu ta kasa magana tana juya sunan Al'amin da Jidda ta ambata. Ajiyar zuciya ta yi, domin kuwa tana tabbacin ko neman mata Al'amin yake yi babu abin da zai sa ya haɗa shimfiɗa da Jidda, musamman yadda ta fahimci baya shiri da ƙazanta. Ɗakin Jidda ta shiga tana yi mata tambayoyi. Jidda ta dubi ɗakin ta cike da tsana ta ce, Hajiya, na tsani gidan nan wallahi. Kin san shigar masa gida ne bai sani ba? Kawai ya je nemo madoki zai dake ni, na fice da gudu. Wasu 'yan iska suka kama ni da ƙarfi, shine ya zo zai taimake ni. Kawai suka sace mai motarsa. Gaban Hajiya ya faɗi da ƙarfi, ta yi salati tana zaro idanu. Yau mun shiga uku. Jidda, ɗaure mu za a yi. Ina muka ga kuɗin siyan mota? Jidda ta sake ƙurawa bangon ɗakin ta idanu wanda ya alamun tsagewa, ta ja tsaki. Ni Hajiya ba wannan ne gabana ba, shi ma ya ce babu damuwa, tsiyar suka ɗauka. Hajiya, wai yaya za a yi ne a rushe gidan nan a mayar da shi kalan na uncle? Da gaske nake yi, na tsani gidan nan. Hajiya ta kalle ta cike da ɓacin rai, ban sani ba, dangin mayu. Ki jira sai ranar da ubanki ya dawo duniya sai ki masa bayanin irin gidan da kike so. Ciki ciki Jidda ta dinga aunawa Hajiyar zagi tana cewa sai Allah ya tsaye da su za ta yi bayanin yadda ta riƙe amanarta. A daren Jidda ta ci alwashin sai ta kai ƙarar Hajiya gun mahaifin Fati mai unguwa akan ta bata dukiyarta domin ta samu ta gyara gidansu ta kuma sa irin gadon Al'amin a ɗakinta. Ita dai Hajiya cikin tunani da fargaba ta kwana. Alamin yana komawa gida ya kira abbansa a waya. A lokacin yana zaune yana shan shayi yana kuma kallon labarai. Sai da suka yi Wasan da suka saba kamar abokai, sannan ya sanar masa da tsautsayi ya sa an sace motarsa, yana da buƙatar gobe a kawo masa wata. A baya masa Allah shi kyauta, suka yi sallama. Haka ya ta tunani wanda yake son ya zame masa kamar al'ada. Washe gari Abba ke sanar da abin da ya faru. Gwaggwarabi ta hau masifa tana faɗin wannan sakacinsa ne da rashin kula. Ruma Sa'u ta dube ta, "Gwaggo, kaddara tana kan kowa. Haka bata wuce ta faru da ke ba." Gwaggwarabi ta ɗauki muciya ta buruma da shi. Ai kuwa ta arce a guje. Alamin ya iso makaranta a cikin a daidaita sahu, ya biya shi. Sannan ya shigo, malamai suka haɗa kai suka dinga gulmar dalilin da zai sa mutum kamar Al'amin hawa a daidaita. Wasu daga cikinsu suka dinga yabawa halayyarsa ta rashin girman kai, haka kuma bai ɗauki duniyar da zafi ba. Sai dai duk kirkinsa ya danne shi. Uncle Alamin da Uncle Mansur suka ƙaraso kusa da shi, da yake ya ce wa Mansur ya dinga tahowa kawai, saboda shi yakan yi latti. Mansur kuma bai kamata yana latti ba. Hannu ya basu suka gaisa, Uncle Sani yake tambayarsa ina motarsa. Ba tare da wani dogon tunani ba ya ce an sace motar. Gaba ɗaya suka yi masa Allah shi kyauta. A kusa da wata rijiya ya zauna kawai yana kallon filin makarantar kamar mai son tuno wani abu. A nan mutane suka dinga zuwa suna yi masa jaje. Shi kuwa ya tsani magana, don haka ya dinga ɗaga musu hannu kawai. Muryar Jidda ya ji raɗau a lokacin da yake ƙoƙarin amsa gaisuwar wasu malaman. "Uncle, wai har yanzu ba a ga motar ba? Na shiga uku, na jawo an sace maka moto. Gashi ko kuɗin jaki ba ni da shi bare irin motarka. Ka yi haƙuri uncle, dole in nemo maka motarka tunda na ga har mutane sun fara gulmana suna zagina." Tsabar ƙarya irin na Jidda, wai mutane suna zaginta. Idanu kowa ya zuba mata yana kallon ikon Allah. Shi tunani yake a cikin jinsin aljanu, Jidda tana daga wani jinsi ne? Gaba ɗaya sai aka yi mutuwar tsaye, lalle Jidda abin tsoro ce, cewar Malama Zainab. Shigowar wata dalleliyar mota ya tafi da hankalinsu, hatta shi kansa Al'amin motar ta burge shi ainun. A take Jidda ta ji ƙaunar motar a ranta, har ma ta yi alkawarin ƙulla abota da mai motar. Kai tsaye Usman ya fito ya danna remote, motar ta kulle. Alamin yana ganin Usman ya ɗan saki fara'a, duk da yana mamakin motar domin ba tasa bace, haka ba ta Abba bace. Shi bai taɓa ganin motar a cikin gidansu ba. Gashi kuma motar sabuwa ce fil. Tun daga kan tayoyinta zaka fahimci hakan zuwa irin ɗaukar idanu da motar take yi. Hannu ya miƙa wa Usman don su gaisa, amma sai ya hana hannun. Ya zube ƙasa yana yi masa kirari sannan ya gaida shi. Hatta malaman da ke tsaye sai da suka sami arzikin gaisuwa irin ta masarautu. Irin ta masu sarauta. Jidda dai buɗe baki ta yi tana kallon ikon Allah. Sarki ya ce yana yi maka jaje akan sace motarka da aka yi. Ya ce a kawo maka wannan motar. Abba kuma ya ce yana tafe zuwa jibi insha Allah. Murmushi Alamin yayi yana sake duban motar. Hannu ya zuba a cikin aljihu ya ɗibo kuɗi da bai san ko nawa bane ya damƙa wa Usman. "Ga wannan Malam Usman, maza ka kama hanyar komawa gida. A miƙa saƙon godiyata a gun mai martaba kafin in iso." To masu sauraron mu, dan jin wace irin abota Jidda za ta kulla da Al'amin ganin motar tasa ce, sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.
Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.